Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Hamas ta ce Isra'ila ta kashe Falasɗinawa 16 a Gaza. Shugabannin mulkin sojin Nijar da Mali da Burkina Faso sun ce babu gudu ba ja da baya kan ficewarsu daga ECOWAS. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan Najeriya fiye da miliyan 80 ne za su fuskanci yunwa nan da 2030. A Najeriya, ɗaya daga cikin jagororin siyasar jihar Sokoto, Barista Muktar Shehu Shagari, ya ce akwai buƙatar haɗin kan gwamnatoci kafin a iya kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar.
Adalci kan shine a haɗa ƙarfi da gwamnatin tarayya ɗin da su gwamnoni da sarakunan gargajiya da jama'a na ƙasa baki ɗaya domin a yi yaƙi da wannan rashin tsaro da muke da shi.
To muna kuma tafe da labarin wasanni inda za ku ji cewa England ta kai zagayen dab da na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai wato Euro 2024. Amma kafin nan sai na fara karanto maku labaran duniya. Ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce Isra'ila ta kashe mutum akalla 16 ta kuma raunata wasu da dama a harin da ta kai wata makaranta da ke kusa da kasuwa. Rundunar sojin Isra'ila bata tabbatar da harin ba, amma ta ce tana gudanar da bincike a kai.
Eyewitnesses told the BBC that the strike hit the upper floor of a school in the
Wakilin BBC ya ce shaidu sun faɗa wa BBC cewa an kai harin ne a saman ginin makarantar Al-Nusairat a tsakiyar Gaza da ke kusa da wata kasuwa mai cunkoso, wajen da dubban Falasɗinawa ke gudun hijira. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa na 'yan Najeriya miliyan 82, wato kimanin kashi 64 na 'yan ƙasar, ka iya fuskantar matsalar yunwa nan da shekarar 2030. Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce alƙaluma daga binciken shekara-shekara kan abinci sun nuna cewa nan da shekaru masu zuwa lamurra za su ta'azzara a ƙasar. Hukumar ta ce matsalar rashin abinci da ƙasar ke fama da shi baya rasa nasaba da matsalar sauyin yanayi da duniya ke fama da shi da kuma matsalar ƙwari da wasu abubuwa da suke yi wa harkar noma tarnaƙi a ƙasar. Shugabannin gwamnatin mulkin soji a Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun ce ba za su koma ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka ta ECOWAS ba. Shugabannin uku sun gana a karon farko domin ƙulla wata haɗaka da za ta fuskanci ƙalubalen da suke fuskanta daga ƙasashe makwabtansu. A tsakanin 2020 zuwa 2023 sojoji suka ƙwace mulki a Mali da Burkina Faso da kuma Nijar a wata guguwar juyin mulki da yankin ya fama da ita. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen duniya sun taya sabon shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian murnar lashe zaɓen da ya yi. Shugabannin China da Rasha Xi Jinping da Vladimir Putin sun ce suna fatan ƙulla alaƙa ta kusa da sabon shugaban. Mr. Pezeshkian dai shine ɗan takara mai ra'ayin kawo sauyi ɗaya tilo da ya tsaya takara a zaɓen, ya kuma yi nasarar kayar da abokanan karawarsa masu tsatsauran ra'ayi.
Only 40% of voters turned out in the first round of the
Wakilin BBC ya ce kashi 40 na 'yan ƙasar ne suka fita zaɓen zagaye na farko, sai dai kasancewar Mr. Pezeshkian cikin waɗanda aka fafata da su a karo na biyu ya sanya da yawan 'yan ƙasar sun fita a zagaye na biyu. Sabon Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi alƙawarin sanya muradun ƙasar a gaba saɓanin na jam'iyyarsa. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai a fadar gwamnati jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartarwa na farko a gwamnatinsa. Mr. Starmer ya ce gwamnatin jam'iyyarsa ta Labour ta zo da sauye-sauye da za ta yi wa al'ummar Birtaniya. Ya ce zai aiki tare da 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban domin ciyar da ƙasar gaba ta fannoni daban-daban, ciki har da inganta tattalin arzikin ƙasar.
I'm not a tribal politician. My door is open and my government
Ya ce ni ba ɗan siyasa ne mai nuna ƙabilanci ba, ƙofofi na a buɗe suke, za ni aiki da kowa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To tambayar mu ta farko dai ta fito ne daga Malam Sani Lawalli, mazaunin garin Mai Jangero da ke Caduwa da ke jihar Katsina Maraɗi ta Jamhuriyar Nijar, wanda ke neman tarihin marigayi Janar Seyni Kountché, tsohon shugaban mulkin soji na farko na Jamhuriyar Nijar. Domin samun amsar wannan tambayar, abokin aiki na Abdu Halilu ya tattauna da Tahiru Gimba, ɗaya daga cikin sojojin da suka yi juyin mulkin da shugaba Seyni Kountché ya jagoranta.
Marigayi General Seyni Kountché an haife shi a garin Fandu cikin gundumar Filinge take. Shekara 1931, 1931 ce na kan ka haife shi. Ya yi firamare a lakwalkin Filinge, don kasan in aka diba cikin tarihi, Filinge nan tana da babban tarihi saboda can ne zaton duka gidan boko da na Turawa sun fara mulkin mallaka su cikin ƙasar Nijar, idan yana hiran yanka buɗe ta. Daga nan kuma ya tafi boko na ƙananan soja yara Kati Mali. Shi ne daidai da karatun na kwaleji na secondary, shi dai can ya yi shama cikin soji. Daga nan kuma sun kasa shi sojan Faransa, ya zama ƙaramin hafsa, sai da ya zama hafsan soja kakin a bayan Nijar yancin kanta, yana second lieutenant. Ya yaƙin Algeria, ya yi na Indochine, ya yi tafe-tafe da yawa, kuma nan cikin gida ya yi jagorancin soja da dama, su Zandar, su Agada, su Irani. Kakin ya dawo yana ƙarshen an ƙasashe mataimakin hafsan hafsan sojoji. Daga nan ya zama hafsan hafsan sojoji shekara 1973, ya gadi Kanal Bala Arabi. To daga nan ba ma shekaru ba, 15 ga watan Afril na 1974 ya hambarar da mulkin Diori Hamani.
Kamar lokacin da Janaral Seyni Kountché ya karɓi mulki bayan kifarar shugaban farar fulla na farko Diori Hamani, a cikin soji wani matsayi yake da shi?
Da ɗauki mulki yana da yagiyar laftanan kanal, kuma daga nan ya shiga mulkin ƙasa. Mulkin ƙasa kuma lalle ba a rasa kurakurai, ba a rasa laifuka ɗan adam ga iya yin yana jagoranci, amma in ka ɗauka jimilla ya yi abin a zuwa gani.
Ko za ka iya ba misali game da abin a zo a gani da kake cewa ya yi?
Yana da kishin ƙasa, wasu abu da dama wanda ya yi kuskure, amma yawancin duk abin da ya yi na ta da ƙasa na kishin ƙasa ne. Kun bai yarda a yi wasa da kayan ƙasa da dukiyar ƙasa, ba zai yarda ba. Da haka shi wanda suke ana ce mai mushan kuɗi ne na wani ƙaramar gunduma. Isa yan kuɗi kalilin sun kaɓace da an kai mai inspection, sai da kama shi rufe shi kuma ya tsige shi daga aiki sam. Sai da ya mutu bai cikin aiki. Kana shi ne kuma mun kunci aka ce mishi.
Kamar ya yi shekara nawa yana mulki?
Ya shekara 14 yana mulki, amma ka ji bai ajiye kuɗi ƙasar waje ba, bai tara kuɗi cikin Nijar ba. Yadda duk abin da gani cikin akwantikin shi bai wuce yalla miliyan na sefa 15 ba. To ka san ko wanda ya yi kusa wajen huɗu bai da ma miliyan 50 na kanshi, ai nan sai ma Allah godiya, lalle ba a ca bai yi laifi ba, amma duk da ya na ƙwarai na ya haƙarin kurakuran da ya yi.
To madalla, Tahiru Gimba kenan, ɗaya daga cikin sojojin da suka yi juyin mulkin da shugaba Seyni Kountché ya jagoranta a Jamhuriyar Nijar. To yanzu kuma sai mu je ga tambayar mu ta gaba, wadda ta fito daga Usaini Kwalliya, wanda ke zaune a birnin Damagaran a Jamhuriyar Nijar, wanda ya ce yana so ya san abin da ke janyo sanƙo. Akan wannan tambayar, Amina Sahalu Ɗantata ta tattauna da Dr. Fa'iza Sadauki Kibiya, likita a ɓangaren lafiyar fata a asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke jihar Kano, Najeriya.
Shi dai sanko, an ce sanko ana maganan zubewar gashi kenan, ko gashin ka ko gashin gemu ko na gira da sauransu. To abubuwan da ke jawo sanko suna da yawa. Misali, akwai sanko da yake gadar shi ake yi. To ko ba a haife ka da shi ba, kana girma shekaru na karuwa za ka ga kana samun wannan sanko na gado kenan. Akwai kuma wanda abubuwa ne suke jawo shi na rayuwa. Misali kamar cututtuka da suke samun gashi generally. Kamar misali in baki kamar makero na ka zai iya jawo sanko, kamar kora za ta iya jawo sanko. To misali kuma akwai abubuwa na gaba, kamar misali harkar yau da gobe, kamar gyaran gashi. Shi ma akwai wanda yake jawo sanko, misali kamar wurin kitso, yawanci wanda suke yin kitso na gaba ko wanda suke jan kitso sosai. To akwai kamar wanda suke using chemicals ko dye shi ma a gashin su, shi ma yakan jawo sanko.
To dakta, idan mutum yana da sanƙo, akwai yadda za a yi gashinsa ya dawo?
Eh, akwai sankon da zai iya dawowa. Akwai kuma sankon wanda ba zai iya dawowa ba.
Kamar wanne ne zai iya dawowa?
Wanda zai iya dawowa kamar wanda na lissafa miki, duk waɗannan abubuwa na rayuwa da suke kawo shi. Wani cuta ne, wani stress ne, wani wurin kitso, wani da sauransu. To duk waɗannan in sun faru yakan iya dawowa, har ma na wanda muke ce ma alopecia areata na garkuwar jiki, duka wannan in sun faru yakan iya dawowa.
Dr. Fa'iza Sadauki Kibiya kenan, likita a ɓangaren lafiyar fata a asibitin koyarwa na Aminu Kano da ke jihar Kano, Najeriya. Tambayar mu ta gaba dai ta fito ne daga Kamal Adamu, wanda ke son ya san ko menene matsayin shugabannin addini da na gargajiya a tsarin mulkin Najeriya. To mun mika wannan tambaya ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed, wanda ya zanta da Dr. Mai Nasara Ibrahim Kogo Umar, mai nazari kan harkokin shari'a da tsaro da siyasa, kuma ga ƙarin bayanin da ya yi masa.
Tsarin mulkin Najeriya ya tafi da abu ne wanda yake bambara kwai. Domin sashe na 10 na tsarin mulkin Najeriya ya ce babu wani addini da za a ce wannan addini ne na gwamnati ko kuma addini ne na ƙasa. Shi ne abinda waɗansu ke yin nazari suke kiran shi secular. To, amma gaskiyar magana ita ce Najeriya ba ƙasar secular ba ce ba. Idan ka ɗauki sashe na 21 na tsarin mulkin Najeriya, ya ɗora wajibci a girmama al'adunmu, a girmama asalinmu, a girmama tarihinmu, a girmama addininmu.
To idan haka ne, menene matsayin shugabannin addini da na gargajiya a ƙarƙashin kundin tsarin mulki na Najeriya?
Ba a sanya musu wani nauyi ko kuma wani aiki ba a ƙarƙashin hurumi na tsarin mulkin Najeriya.
To amma wani zai ce ai suna da matuƙar muhimmanci ga al'umma.
Suna da muhimmanci kamar yadda nake, dodon da ake matsafi shine al'umma, kuma duk lokacin da ta birkice gare su ake dawowa ana yin mai martaba ko kuma shehi kaza, don girman Allah ya fama wuta kaza ruwa da ta taso, domin a samu salama, a samu kwanciyar hankali, a samu zaman lafiya.
To me ya kamata a yi kenan?
Idan suka yi waɗannan abubuwa guda biyu, suka cire tsoro, suka neman mu kansu haɗin kai, ya zama na duk abin da ya shafi ɓangare ɗaya nasu ya shafi gaba ɗayansu, suka yi kulun kubura, suka kira taro na gaggawa, suka tunkari gwamnati, suka ce muna buƙata a yi magaran tsarin mulkin mu garan bawul, a ba mu aiki na tsarin mulki, a kuma shimfiɗa mana kariya da garkuwa daga yanda 'yan siyasa suke kulumbuituwarsu suna mirginowa cikin sharɗarar mu. Idan sun yi wannan za su samu 'yanci, darajar su za su dawo, kima da mutuncin su zai dawo, kuma mabiyansu za su dawo su kasance suna bayan su.
Dr. Mai Nasara Ibrahim Kogo kenan, mai nazari akan harkokin shari'a da tsaro da siyasa a Najeriya. Kuma da wannan amsar muka kammala shirin namu na wannan makon. Da fatan mai sauraro ya amfana da duk amsoshin da muka bayar. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin namu na wannan makon ya kammala, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, to yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 saura minti 17 na Najeriya da Nijar. Muna kuma gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu kawo maku labarin wasanni, amma kafin nan bari mu je filin gane mini hanya. Mafi yawancin lokuta akan samu yanayin da sunayen wasu 'yan siyasa a Najeriya ke shiga kusan ko'ina sakamakon irin rawar da suke taka a matakin tarayya da jihohinsu, amma watakila daga baya sai a daina jin ɗuriyarsu. Barista Muktar Shehu Shagari, tsohon ministan ruwa a zamanin mulkin shugaba Obasanjo, kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto, na daga cikin irin waɗannan 'yan siyasa. To sai dai a yayin wata ziyara da ya kawo ofishinmu na Abuja, Usman Minjibir ya tattauna da shi ciki har da abin da ya saka a gaba a yanzu haka. Sai dai ya fara da yin tsokaci kan shekaru 25 da Najeriya ta kwashe tana mulkin dimokuraɗiyya.
To babban abin da dai zan ce shine alhamdulillahi dimokuraɗiyya Ta miƙe ta tsaya da ƙafafun har an kai shekara 20 da wani abu, wanda yake muna sa ran insha Allahu duk da matsalolin da ake ta samu da za mu cigaba demokradiyya. Saboda demokradiyya ita ce hanya mafi kyau, mafi tsafta wanda ya kamata a yi wa mutane a shugabanci. Abin da dai kawai zan ce shine a lokacin da muka fara, in ka dubi mutanen da suka fito suka kafa waɗannan jam'iyyu, da jam'iyyar PDP da jam'iyyar ANPP da sauransu, mutane ne waɗanda yake nagartattun mutane, waɗanda yake su kishin ƙasa ne da kishin talakawa shine a gabansu.
Na yanzu kamar ba haka suke ba?
To, eh to abin nan gaskiya mutanen da suke na yanzu ba za a faɗi Adamu Ciroma ba ka dubi wani a yanzu ka ce ga wanda ke kamar shi, ba za a faɗi Tiwa Ɗanjuma ba ka ce a'a ga wani wanda ya fi shi, ba za a ɗauki mutane kamar irin su Muhammadu Rimi, Allah ya ji kansu, misali kamar su Solomon Lar da dai sauran manya-manyan mutane waɗanda yake renon su Sardauna ne. Saboda haka irin nasu tunane, su tunanin su ba tunanin a tara dukiya ba ne.
To kamar su waɗannan dattawa da kai magana ba su reni wasu ba ne haka?
Eh, sun reni wasu, don ni na ɗaya daga cikinsu. Saboda lokacin da Obasanjo ya naɗa ni na zama minista, waɗanda suka fara nuna min yadda ake aiki shine Janar Tiwa Ɗanjuma da Adamu Ciroma musamman. Su suka rinka zaɓe akan hanya cewa ga kaza ga kaza, kuma da na bi shawarwarinsu da sauransu, alhamdulillah an samu nasara. To siyasa daga baya ta zo ta koma ba a dubin girmanka ko mutuncinka ko inda ka fito da sauransu, sai dai in kana da kuɗi kurin ka je ka ba mutane a zaɓe ka, ka zo ka abin nan. Saboda haka sai su tashi daga abin da muke kira integrity zuwa ga abin da ya koma me za ka iya badawa.
To kenan kamar a tsawon shekarun nan ba a samu ci gaba ba kenan?
A'a, ai ba a cewa ba a samu ci gaba ba.
Waɗanne ne ci gaban misali?
Domin ci gaban da za ka gani an samu shine za ka ga cewa a gashi nan an yi tituna, ana ba mutane ruwan sha, ana wane ne, ana wane ne, amma dai duk da haka akwai abubuwa waɗanda suke son rai ya shigo a cikin siyasa. Kowa kan ta kanshi yake yi. Misali, ba wai batun maganar talakan Najeriya ake yi ba. Duk wani ɗan siyasa da ka gani yanzu, abin da ke gaban shi na farko shine shi menene zai samu.
Wato dai ina
Kuma shi yasa mutane suka fidda kuɗi, maƙudan kuɗi, domin su tabbatar da cewa an zaɓe su. Sai abin ya koma yanzu kamar kasuwanci.
Wato ba a kai ga ci gaban da ake buƙata ba.
To ni na ganin har yanzu muna da saura.
Tun 1999 da aka yanke wa PDP cibiya kake cikin wannan jam'iyya. Sai a baya bayan nan kuma ka koma wata jam'iyyar.
Haka ne.
Ya aka yi aka haihu a ragaya?
To, kamar dai da zan gaya maka, a duk wani wanda yake jam'iyyar PDP a jihar Sokoto a halin yanzu dai yana bayana dan ya iske ni. Domin duk abin da za a kafa jam'iyya ta PDP a Sokoto, ina zaman legal adviser ne na kai shi Sokoto, kuma muka yi wa muka kafa kamin waɗanda suke nan yanzu suke cin gajiyar ta su shigo. Abubuwa da dama sun faru waɗanda suka sa na kai ga cewa ai ko a shari'a idan aka mare ka yanzu ka sake ka koma aka mare ka, ka sake ka koma aka sake marin ka, to baka ma san addinin ka ba. Saboda haka na fahimci cewa waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP din a halin yanzu, waɗanda ke cin gajiyar ta, ba su da buƙata da ni. Misali, ba su damu da ƙwarewa ta ba, ba su damu da irin yadda na ɓata lokacina da dukiyata da lokacina da sauransu wajen gina jam'iyyar PDP da ɗaukar ta da taimakon jama'a kashi-kashi. Na fahimci cewa a'a, wannan abin ba shi ne a gaban mutane ba. Abin da ke gaban mutane shine kawai su abin da yake biyan tasu buƙata galari irin nasu. Sannan ina ganin kuma suna ganin kamar cewa ina nan wannan jam'iyya ɗin na tare musu wani abu. Saboda haka na ga cewa to tunda abubuwa sun zama haka, duk sanda aka tashi wani abu inda aka ce Muntari Shagari, sai an kawo wani abu wanda za a fito da shi yadda za a tabbatar da cewa ba Muntari Shagari din ba ne. Na ce to saboda tun da yake haka ne, ina ganin ga waɗanda suke da buƙata ni suna nema na kowane lokaci, na ki shiga, because ai ka sani lokacin da nake mataimakin gwamna, gwamna na ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC, na ce ba zan bi shi ba, saboda ni cikakken ɗan jam'iyyar PDP ne kuma mai ɗaya gare ta, wanda yake na san hanyar wannan jam'iyyar ne Ubangiji Allah ya ɗaukaka ni har Najeriya aka sani. To ba daidai ba ne mata mutunci. To amma wannan suka shigo daga baya, sai na ga take-taken su da irin yadda suke tafiyar da abubuwa ɗin su ba irin mu ake buƙata ba. Sai na ga cewa to gara tun daga gwamna na wanda muka yi gwamna tare da shi, kullum suna nema na cewa in shigo jam'iyyar APC, amma na ki shiga. To lokaci ya yi, tun da dai na sha mari nan, an kuma an mare nan, an mare ni nan, waɗanda suke tare da ni sun ga cewa kai lokaci fa yayi, saboda siyasan nan fa ba fa aiki ne wanda Ubangiji Allah ya aza sai mun yi ba. To ya kamata mu ɗaga da kai mu koma wata sabon jam'iyya, mu ga kuma abin da Allah zai. Saboda haka ni inda duk na ga siyasa ba son ake jama'a su ci gaba ba, ba kuma ana yin ta ne domin taimakawa talakawa ba, to in na zauna a cikin ta Ni ma na koma kamar irin waɗannan mutane.
To yanzu ya za kwatanta mulki a jam'iyyar PDP da ta APC a Sokoto, tun da kayi a baya yanzu kuma kana nan, ya za kwatanta riƙon ludayin na jam'iyyun biyu a jihar Sokoto?
Eh to, ai abin da yake shine idan ka duba waɗanda suke jam'iyyar APC suna mulki Sokoto, wanda ina tare da su, dama dukkanin su can ANPDP ne. Misali, tare muke duk muna cikin jam'iyyar PDP, wani yanayi ya zo suka canza suka koma jam'iyyar APC. To a mu mun zauna muna nan cikin jam'iyyar PDP, mun zama kamar 'yan hamayya. Daga baya Aminu Waziri Tambuwal yana gwamna a ƙarshen jam'iyyar APC ya bari ya dawo jam'iyyar PDP. So saboda haka duk mutane ɗaya ne.
Abin a damalmale yake wa.
Yau ka gane ko, misali yan PDP ne suka bar PDP suka koma APC. Daga cikin APC kuma misali akwai gwamna, shi kuma ya bar APC ya sake dawowa PDP misali. To yanzu mu kuma mun bar PDP din mun koma muna cikin jam'iyyar APC. Saboda haka dukkanin abu ɗaya ne, iyakaci dai abin da yake bambanci shine menene gurinka, talakawa ne gurinka ko kuma abin nan.
Wanda ya kawo magana.
To ni abin da yasa nake shawar siyasa da Magatakarda Wamakko, saboda shi kowane lokaci zancen talakawa ke yi. Idan ka ce menene bambanci, bambanci shine wannan wanda suke cikin jam'iyyar APC yanzu da muke cikin ta, babban abin da ke gaban wanda yake shugabancin jam'iyyar APC a Sokoto shine Magatakarda Wamakko da kuma shi gwamna, shine menene za a yi don a taimaka wa talakawa. A wancan gefe din kuma menene za mu yi domin mu da yaran mu ci gaba.
Wato na fuskance ka ba abu ne ma na jam'iyya ba, mutane ne suke ta ja ya faɗo ja ya ɗauka.
Exactly, an koma nan, an koma nan.
Kamar ba aƙida kenan?
A'a, ai ita siyasar Najeriya a hali yanzu, ba na iya cewa wasu ba su da aƙida, kowa da irin tashi aƙida. Amma ni dai tawa aƙida ta siyasa ita ce ya za a yi jama'a su ci gaba, ya za a yi ƙasa ta ci gaba, ya za a yi a samu cikakken ilimi. Saboda matsala shine duk inda ya zama ana tauye mutane akan batun sha'anin ilimi, to akwai matsala.
To wata matsalar da take kunnuwa arewa ita ce ta yadda gwamnoni suke zarge-zargen da ake wa gwamnoni suna ƙoƙarin rage wa sarakuna iko. A baya-bayan nan abin na neman fitowa a jihar Sokoto, inda kamar gwamna na jam'iyyar APC ke ƙoƙarin rage masa iko na naɗa wasu masu riƙe da sarautar gargajiya. Me za ka ce dangane da abin da ke faruwa a Sokoto?
To, na farko dai mutane ana hasashe, wasu suke hasashe saboda akwai wata ƙungiya ko Monik take ko wane ne executive secretary nata shi ya fara fitowa da magana cewa wai ana son a cire sarkin musulmi. To wannan magana ba ta da tushe.
Amma Hausawa sun ce wai ba rami me ya kawo kuɗinsa.
Ai ka yi tambaya sai ko ka bari a baka ansa. Wannan magana ni a wuri na ba ta da tushe, domin ni ina kusa da gwamnan jihar Sokoto ƙwarai da gaske, misali ƙwarai da gaske. Ban taba jin inda ya taba furta wata magana wacce ba ta da kyau ba game da sarkin musulmi ko sarautar Sokoto. Ban taba jin inda ya magana na cewa a'a muna da wata niyya ta kuntata wa sarkin musulmi ko abin nan ko za a cire shi ba. Ban ji wannan a bakin shi ba, kuma ban ji wannan a bakin wani shugaba na jam'iyyar APC ba a Sokoto ko kuma wanda yake cikin ko kuma wanda yake gwamnati. Amma batun cewa wai canza doka, ai canza doka ai ba yanzu aka fara ba, ba yanzu aka fara ba. Wannan abubuwa na kawo dokoki da a canza su tun lokacin da 'yan mulkin mallaka suka shigo suka anshi, misali suka anshi ƙasashen mu suka riƙe, suka rinka rage wa sarakuna martabarsu da girman su. Misali tun wannan yake kowane abin nan idan mutum ya zo ya ce zan canza zan yi kaza kaza, ai babban abin da yake da shi shine sarakunan mu na arewa suna da girma da muhimmanci gare mu. Kuma ni abin da nake cewa shine bai kamata ma a sawo sarakuna dumu-dumu cikin sha'anin siyasa ba.
So kamar yanzu gyaran dokar da ake ana son a cire musu hannunsu a siyasan ne?
Ai wannan dokar ni ban ganta ba, kuma ban karanta ta ba, kuma ni ba zan yi sharhi ko wata magana ba akan abin da ban gani ba kuma ban sani ba. Misali, don saboda ni lauya ne, abin da na gani na duba na tabbatar da ga yadda shi nake iya magana akai. Ni ma kamar yadda kai kake ji cewa an kai doka, haka ni ma nake ji an kai doka.
Kila sai idan abin ya tabbata.
Yauwa, sai abin ya tabbata. Kuma batun zancen shi da sarkin musulmi, wannan magana ba ta da tushe. Saboda haka ba daidai ba ne abin da baya da tushe a ɗauke shi ana ta watsawa. Ba mu da wani sarki a arewa wanda ke da martaba irin sarkin musulmi.
To me yasa kake ganin har yanzu gwamnatoci ba su iya magance matsalar tsaro ba a jihar Sokoto?
Eh to ai na farko duk abin da za ka yi adalci. Gwamnoni Ba su da soja, ba su da DSS misali, ba su da ɗan sanda, ba su da civil defense, ba su iya naɗa wata ƙungiya da za ta iya ɗaukan makami ta je ta yi faɗa. Wannan aiki na farkon shi shine aiki ne na gwamnatin tarayya, saboda gwamnatin tarayya ita ce tafi kowa hakki na tabbatar da cewa an samu tsaro a cikin wannan ƙasa tamu. Suna da soja, suna da kowa. Gwamnoni abin da kawai suke shine taimakawa da kila su sayi motoci su ba da ko su sayi abin da sauransu. Saboda ka in ka ce gwamna shi shi kadai me yasa bai ya kawo tsaro a cikin jihar shi, to kaga baka yi adalci ba. Adalci kan shine a haɗa ƙarfi da gwamnatin tarayya din da su gwamnoni da sarakunan gargajiya da jama'a na ƙasa baki ɗaya domin a yi yaƙi da wannan rashin tsaro da muke da shi.
Ka yi takarar gwamnan jihar Sokoto karo da ɗan dama haka. Yanzu ga shekara nan da shekara 3 za a buga wani kugen na siyasa. Me aka sa a gaba?
Ni ba abin da na sa a gaba sai duk abin da Allah ya kawo mini wannan zan taimaki jama'a, zan taimaki. Abin da nake gabana shine ba wai ga mukamin da nake so ba. Ni abin da yake gabana shine duk abin da Allah ya san in ya bani zan taimaki jama'a, to shi nake buƙata. Bani da batun zancen wani zan yi takarar gwamna ko takarar wa ko takarar wane ne. Musamman ni a Sokoto ina da gwamna wanda yake nawa ne, wanda yake in yana son ya sake takara zan ba shi cikakken goyon baya don ya sake takara, saboda ayyukan da yake a Sokoto sun gamsar da ni.
Inda ba na kan ba ne ba za ka yi takarar?
Ai wannan batun zancen takara ya danganta ga jama'a. Jama'a su suke cewa to wane ko ya dace mu jawo shi mu shugabanci. Amma a halin yanzu in dai ka fita ka je kayan kwangilolin ka sauran ka tara yan biliyan 3 biliyan 4, sai mutum ya zo ya ce zan zama sanata ko zan zama abin nan. Ko na iya ko bai iya wa, mutane ba su damu ba. Saboda haka ni siyasa ta siyasa ce ta jama'a. In jama'a suka ce ga abin da suke so in yi, misali na duba na ga cewa ya dace in yi, to zan yi. Amma duk abin da na san ba zai kawo ci gaba ba, ba zai taimaki jama'a ba, to wannan abu ne ba na cikin shi.
Ranka daɗe, me ake yi yanzu?
Eh, ni a halin yanzu abin da nake yi, jama'a sukan zo su nemi shawarwari a wurina ko a sannan nukan haɗa tare da mutane mu nemi 'yan ayyuka da za mu yi na kwangila da sauransu. In aka samu mutum ya samu ya da iyalin shi. In kuma aka gayyace ni wajen wasu mutum mutum da sauransu wanda za a ba da shawarwari ya za a yi domin a samu ci gaba a ƙasarmu da kuma ya za a yi domin mu tabbatar da cewa wannan demokradiyya ta ɗore, to waɗannan abubuwa muna cikin su.
Barista Mukhtari Shehu Shagari kenan, tsohon ministan ruwa Najeriya kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto. To yanzu kuma sai labarin wasanni. To an kusan komawa zagaye na biyu a dab da na kusa da na ƙarshe a Euro 2024 tsakanin Netherlands da Turkiyya. Kai tsaye na tare da Muhammad Abdu. To yaya makomar wannan wasa tsakanin Netherlands da Turkiyya, Mamman?
To Rabia, kafin dai na shigo yanzu nan na samu cewa ita Turkiya ta zira ƙwallo guda ɗaya minti na 35 kenan, sauran minti 10 a je zagaye na biyu, inda Samir shi ya jefa ƙwallon. Kuma dama sun saba haɗuwa tsakanin su Turkiya da Netherlands ɗin, Rabia, tunda ita Netherlands tana da kofin sau ɗaya, yayin da ita Turkiya ba ta taɓa ɗauka ba. Kuma wannan shine wasa na 15 da suke karawa tsakanin su, da yake wannan gasa ce ta 15. Saboda haka kowa dai kafin kara wannan ya fi sa wa Turkiya Netherlands cewa ita za ta kai zagayen gaba, saboda ta fi Turkiya fitattun yan wasa. To amma da Turkiya take wasan da zuciya, to kai gaskiya za su iya ta kaiwa wasan ƙarshe ma.
To ɗazun nan Ingila ta kai dab da ƙarshe bayan da ta fitar da Switzerland a bugun penalty. Yaya mahimmancin wannan wasan yake?
To gaskiya Ingila kamar yadda ta taso ta taho a wannan wasannin, Rabia, tana samun matsaloli, duk da ita ta ja ragamar rukuni na uku da maki 5. To amma yawancin wasannin da ta yi, kinga da Slovakia sai da ta kai su ga bugun daga kai sai mai tsaron raga. A kuma wannan wasannin da suka yi shi ma da wato Switzerland, tunda Switzerland ita ta fitar da mai masaukin baki, wato mai kulke da kofin, wato Italiya. Saboda haka Switzerland ita ma ba kawo lasa ba ce, duk da wannan ne karo na 11 da ita Ingila take zuwa wannan gasar, Rabia, yayin da ita kuma Switzerland gasa ta shida kenan da take zuwa. To amma kuma wasan ƙarshe da suka kara tsakanin ita kanta Ingila da Switzerland ne shine 2019, amma Ingila za ta buga wasan dab da ƙarshe.
To yaushe ne za a fara zagayen dab da ƙarshe?
In Allah da za a buga ranar Talata, Faransa da Espanya, sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu, Ingila da Netherlands.
Na'am. To mamma, akwai wani misali yanzu idan Turkiya ko Netherlands ta fita, da wa za su kara?
So shine na gaya miki za su fuskanci Ingila kenan a wasan da za su buga ranar Laraba kenan. Duk wacce ta yi nasara tsakanin, duk da Ingila kinga tana so ta ɗauki kofin nan, bata taɓa ɗaukan sa ba. Netherlands tana da guda ɗaya, Turkiya ma bata taɓa ɗauka ba. Saboda haka idan har an kara, wasa ne mai zafi, yayin da dab da ƙarshe kuma Faransa da Spaniya ran Talata, ita Faransa tana da guda biyu, Spaniya tana da guda uku.
To a gaishe ka Mamman Skifa. To masu mu, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin gabaki ɗayan shi wanda Lawal Nuhu Sulaiman ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabirinka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu kwana lafiya.